Wannan mako zai soma da jaridar L'Eclosion, wacce ta ruwaito cewa ƙasashen yammacin duniya sun firgita sakamakon abubuwan da suka wakana a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan. A yayin wannan zama an gano cewa ɓangarori biyu ne ke fafatawa da juna, wato ɓangaren da Amurka da Turai ke jagoranta, waɗanda suka yi ta yunƙurin ganin sun ja hankulan duniya domin a bi tsarin da suka fi so, da a ɗaya ɓangare gungun waɗanda China da Rasha da India ke yi wa jagora, wato waɗanda suka yi gum da baki a wannan taro. Jaridar ta ce wannan wata alama ce da ke nunin a maimakon a yi ta surutai, mafi kyau shine a je a fafata a fagen fama, ma'ana a ga abubuwa na zahiri a aikace, ba wai ana ta yawan maganganun da ba za su tsinana wa jama'a komai ba, kwatankwacin irin abin da ake gani a wajen ƙasar Faransa ta Emmanuel Macron, ba hus sai surutai. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce yanayin ruɗanin da aka shiga ya haifar da tarnaƙi ga yunƙurin tattaunawa a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakataren majalisar da kansa a jawabin buɗe wannan taro ya ce duniyarmu ta shiga cikin halin garari, rigingimu na ƙara yawaita a yayin da rashin adalci ke ƙara zurfafa. Alhali muna cikin wani lokaci na ci gaban zamani inda ake ta samun ƙaruwar wayewa a kimiyyance. Yau an waye gari gazawarmu ta sa duniya na bijiro da miyagun abubuwa, a maimakon mu yi abubuwa irin waɗanda suka fi dacewa da mu a matsayinmu na bil'adama. Jaridar ta ce sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara da cewa idan aka dubi abubuwan da ke wakana a yau a duniya, wajibi ne a damu a kai, saboda yadda aka kai matsayin da ƙasashen da suka fi ƙarfi ke tilastawa saura abin da suka ga dama, sun kuma hana wa sauran samun damar a aiki da buƙatunsu. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce Mali ta bijirewa Faransa har ma ta kai matsayin 'yar tawaye a nahiyar Afirka, inda ta juya baya ga dukkan wasu al'amuran da suka shafi Faransa, wacce a fili take gwadawa cewa ba ta da ikon komai a kanta. Duk inda Mali ta samu dama a kafafen labarai ko mambaran tararraki daban-daban, takan yi amfani da kalamai masu ɗaci a kan Faransa. Jaridar ta ce waɗanda ke gaban wannan sabuwar tafiya na alfahari da ƙasarsu, haka kuma suke bugon gaba da goyon bayan da suke samu daga al'ummar ƙasar. Ta wannan dalili ne duk inda suka je sukan bayyana matsayinsu ba tare da wata jikara ba, suna masu nuna cewa ba za su kuma yarda da dukkan wata tursasawa ba. Ko da yake kuma akwai waɗanda har yanzu ba su gamsu da wannan bijirewa ta 'yan Mali ba. Jaridar Le Hérisson na cewa rangadin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a birnin New York ta samar da ɗimbin alheri ga ƙasa, sakamakon yadda ƙasashen duniya suka ɗauki alkawali da dama. Misalin bankin Badea ya ƙudiri aniyar gina makarantun kwana na 'yan mata aƙalla 100, yayin da ƙasar Saudiya ta yi alkawalin gina irin waɗannan makarantu 40, sai ƙasar Luxembourg da ta ba Nijar tallafin miliyan 10 na dalar Amurka don gina makarantun kwana na 'yan mata, wato internat. Jaridar ta ce ainihi wannan buƙata na kan gaban batutuwan da shugaban ƙasa ya tafi birnin New York domin su, kuma an yi nasara, buƙata ta biya. Jaridar La Nation ta ce a babban taron da ya gudana a birnin Houston akan batun samar da makamashi a Afirka, shugaba Muhammad Bazoum ya yi kiran masu zuba hannun jari su ziyarci Niger. Wannan shine karon farko da ake gudanar da irin wannan taro. Saboda haka shugaban ƙasa a dabra da taron na Majalisar Ɗinkin Duniya ya halarci taron na Houston don tallata ɗimbin albarkatun da Allah ya hore wa Nijar a fannin makamashi, har ma ya tabbatar musu da cewa ƙasar ta mallaki abubuwan da za su iya ba da damar cimma gurin wadatar da Afirka da makamashi. Jaridar ta ce bayan da ya yi cikakken bayani a game da halin da nahiyar Afirka ke ciki a fannin makamashi, inda ake fuskantar ƙarancin yawan mutanen da ke da damar amfana da makamashi, shugaban ƙasa ya sanar cewa ana fama da ƙarancin tashoshin samar da makamashi da hanyoyin isar da abin ga jama'a, ta yadda za a inganta hanyoyin rage amfani da ice a matsayin makamashi. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce shugaba Bazoum ya faɗi gaskiyar lamari dangane da yanayin da ake ciki a yankin Sahel. A hirarsa da wasu kafafen Faransa, gaskiya ce irin mai ɗacin shugaban ƙasa ya faɗa a kan Mali da irin babbar barazanar da wasu biranen ƙasar ke fuskanta, irin su Menaka, garin da a halin yanzu ke cikin babban haɗarin faɗawa ƙarƙashin ikon mayaƙan jihadi. Jaridar ta ce shugaban ƙasa ya ce yana da tabbacin ƙungiyar AEJS ko kuma IS na da niyyar kai hari a Menaka, ko da yake ya ce ba shi da tabbacin idan 'ya'yan ƙungiyar na son tarewa a garin ko kuma a'a. Sannan ya ce akwai wuya AEJS ta kai farmaki a garin Gawo, domin ƙungiyar ta'addancin ba ta da ƙarfin da zai ba ta damar yin wannan kasada. Jaridar Le Canard en Furie ta ruwaito cewa an fara ƙosawa da muggan halayen wasu kanal-kanal na ma'aikatar Duwan, inda a yau 'yan kasuwar da ke shiga da kaya daga waje, wato importateur exportateur, ba sa jin daɗin mu'amala da waɗannan kanal-kanal su uku da ke aiki a ofishin Duwan da ake kira Niamey Road, sakamakon yadda suke ƙoƙarin rusa tsarin aiki. Hatta babban daraktan Duwan bai tsira ba. Jaridar ta ce duk da kayan aikin da ake da su a ma'aikatar Duwan don binciken kayayyakin 'yan kasuwa, kamar yadda ƙungiyar UEMOA ta yi umarni, a kullum waɗannan kanal-kanal na nuna rashin yarda. Sau tari sai bayan an auna kaya an sallame su daga Duwan, za ga waɗannan mutane sun buƙaci a sake sabon bincike, abin da ka iya katse hanzarin sauran ma'aikata, yayin da abin ke haddasa wa 'yan kasuwa jinkiri wajen shigar da kaya a kasuwanni, kamar yadda ita kanta gwamnati za ta iya fuskantar koma bayan kuɗaɗen da ya kamata su shiga aljihunta ta hanyar Duwan. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.